Masu kallo, barkanku da warhaka. A har yanzu ana aiwatar da manufar goyon bayan kamfanoni masu zaman kansu su zuba jari a kasuwar ƙasar Sin. Saboda haka an samu matuƙar ci gaba a ɓangaren. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. An lura cewa gwamnatin ƙasar Sin ta samar da sabbin damammaki ga kamfanoni masu zaman kansu su zuba jari kan manyan ayyuka na ɓangarorin sufuri da madatsar ruwa da makamashi da sauransu. Kawo yanzu kamfanoni masu zaman kansu su zuba jarin da yawansu ya zarce dalar Amurka biliyan 367.5 kan manyan ayyuka sama da 2,000. Kana a cikin watanni 10 na farkon bana, adadin jarin da kamfanoni masu zaman kansu suka zuba kan manyan kayayyakin more rayuwar jama'ar ƙasar Sin ya ƙaru da kaso 4.5% a kan makamancin lokaci a bara, adadin da ya kai kaso 22.6% na ɗaukacin jarin da aka zuba a ɓangaren. Banda haka, adadin jarin da kamfanoni masu zaman kansu suka zuba kan masana'antun ƙera motoci da layin dogo da jiragen ruwa da na sama shi ma ya ƙaru da kaso sama da 10% idan aka kwatanta da na makamancin lokaci a bara. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.